Muna murna da wannan rana ta Amirul Muminin alaihi salam da Imam Jawad alaihi salam, da kuma tabbatar haske mai girma na Saura Islamiyya da ta samu nasara a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Imam Kuddisa Sirru a cikin wannan tafiya tasa ya haɗa tarkibi mai girma na tafiya ta ilimi. Ya yi bahasi kan abin da ya shafi a wilayar Ahlul Bait a matsayin cewa wilayar malamai ta bubbugo ne daga wilayar Ahlul Bait. Amma a sani ya yi amfani, tun da ɗalibai ne duk malamai ne, ba matsala mun yi magana da yaren aji. Ya haɗa fomulan nan ta harka jauhariya ta falsafa hikimatul muta'aliya domin ayyana maƙula ta tabbata harkar musulunci. Sannan ya yi amfani da daman nan ta maƙular zaman da makan da suka dace, ta ina za a fara, daga ina za a fara, suwa za a fara, da sifofin waɗanda zai amfani da su domin tabbatar da wannan hukuma mai girma mai daraja wacce za ta share ƙofa zuwa bayyanar sahibul asr zaman ajalallahu ta'ala farjahu sharif. As-Sayyid al-Khumaini quddisa sirruhu, bayan nan har makulolin asalatul wujud ya yi amfani da su. Wannan bahasi ya maida, ya ɗauki bahasi na fikihu ya maida shi ɓangaren kalam, sannan ya ɗabbaka masa dokokin falsafa tare da kiyaye sulukinsa na irfani da kuma kyawun halaye da yake da su, wanda ya zamanto wani haske da ya ba Allah dukkanin samuwarsa, sai Allah ya ba shi zukatan mutane. Da wannan ne muka samu a wannan karni wannan shakhsiyya mai girma, as-sayyid al-imam al-Khumaini al-azim quddisa sirru. Ba mu samu wani wanda ya zo da wannan inaya ga ɗan adam irinsa ba. Mutum ne wanda yake idan ka ɗauki kowane fage na ilimi sai ka ɗauka kamar abin da yake nan. Idan ka zo ɗabbaka abin da ya shafi gudanarwa sai ka ɗauka kamar fagensa kenan. Amma ta kowace fuska ka fito, as-sayyid al-imam quddisa sirru ya kai mataki da ake buƙatar wanda ba masu bai kai wannan mataki. Don haka sai ya zamanto sunansa ya yaɗa ko'ina a duniya a matsayin sunan da yake alamta insaniya da mutuntaka da kima da daraja da ilimi da juriya da haƙuri akan tafarkin Ubangiji. To, Sayyidul Khumaini kuddisa sirruhu ya nuna mana cewa yaya za a samu nasara? Dole ne a samu wayewa da ilimi akan me musulunci, me kuma mutum yake buƙata a yanzu, sannan tare da kiyaye zamani da waje. Amma waɗanda su ne za su yi wannan tafiya dole su kasance suna da insaniya da mutuntaka da basira, saboda in ba su da basira cikin sauƙi kowane mutum zai iya zuwa ya harba su kamar ƙwallo inda ya ga dama. Basira tana da muhimmanci a cikin tafiya. Idan babu basira to tabbas hanya za ta zamanto ta ɗauki duhu, kuma faganniya za ta yi yawa a cikinta, ɗimuwa za ta kama abutan wannan tafiya, ƙa'ida ce.
Da basira ne zai mayyaze a ina nake, ina zani, me taklifina. Da basira ne zai gane waye masoyinsa, da basira ne zai gane waye makiyinsa. Idan babu wannan, mutum zai faganniya, zai zamanto zarhum fi tughyanihim ya'mahun. Sannan bayan wannan, kwakwalensu zamanto suna ɗauke da mai fikira sahihiya game da musulunci a maƙularsa ta akhlaq, da maƙularsa ta zamantakewa al'umma, da maƙularsa ta siyasa. Misali zan baku ɗaya daga cikin kalmomin da As-Sayyid al-Imam Quddisa Sirruhu yake yawan maimaitawa: akwai yanci, akwai istiklal, mana abin da ake cewa istiklal da abin da ake cewa hurriya, akwai al'adalatul ijtima'iyya. Yana yawan maimaita wayannan kalmomi. Wannan istiklal ɗin me shi, ya za a same shi? Wannan hurriya ɗin me ita, ya za a same ta? Kuma me ma'anar wannan hurriya, ma'ana sahihiya? Saboda misali, dukkan abin da muka ɗauka za mu ga akwai ta'arifofi da aka yi masa daban-daban. Wani zai zo a ce hurriya, sai ka gana cewa hurriya, me hurriya? Shin hurriya shine a bada dama kowa ya sabo yadda ya ga dama? Shine ma'anar hurriya? A wannan sunan shi ubudiyya a wajen Imam Quddisa Sirruhu. Hurriya, in ka kai ƙololuwa wajen zama Abdullah bayan Ubangiji, ka kai ƙololuwa wajen zama hur, yantacce. Shi ne ma'anar hurriya. Hurriya ba kamar misali a ce ga giyoyi nan, in ka ga dama ka sha, wannan sunan ta bauta, ka zamanto bawan shaidan. Hakikanin hurriya tana cikin kasancewarka Abdullah, hakikanin bawan Ubangiji. Shi yasa kowace makula ka ɗauka tana da bayanai daban-daban da matsaloli daban-daban. Idan ka zo ma'anar yanci, me yanci? Yanci shine ya zamanto mai kai ba mai rusuna ba ne sai ga Ubangiji. Da yawa za ka da an ce an ba ƙasa kaza yanci. Misali, Jamhuriyar Musulunci an ce tana da yanci, amma ba za ta iya hana sayar da fetur ɗin ƙasa ga Isra'ila ba, ba ta isa ba. Kai, dokokin da ake kafa a majalisa wanda sharaɗi ne sai malamai sun sa hannu za ta zama doka, Isra'ila da ƙasashe kamar su Amurka suna ganin sai an kashe wannan dokar, wanda yake farkon babban saɓanin As-Sayyid al-Imam Quddisa Sirruhu da Shah wanda yake bawan Amerikawa. Sajan na Amerika ya fi janar na Iran daraja kafin revolution a cikin Iran. Akwai yanci a nan? Ina yanci? Ina cin gashin kai? Kamar ƙasashe ne irin namu da yawa, Amerika da yawa a yanzu a Najeriya ba a yi sa halatta abu ko a haramta a bisa doka sai da yadda Faransa, ko mutum ya ki ko ya so. Dan majalisa ya soki Faransa, an dakatar da shi a ƙasa irin Najeriya. Za mu kawo makamai mu ba 'yan ta'adda, amma ba kai saka ce don me yasa Faransa za ta yi wannan ba, don me yasa da ita da yaranta 'yan Najeriya maci amanar ƙasa za su yi wannan. Akwai 'yanci, akwai cin gashin kai a cikin irin wannan yanayi? To saboda haka bahasosi ne masu yawa sosai a cikin makuloli na tafiyar As-Sayyid Khomeini Ar-Rahil Al-Azim Al-Quddisa Sirruhu da suke buƙatar magana mai faɗi. Amma shi ya kasance ya rusuna wa Ubangiji, ya bauta Ubangijinsa, ya nuna cewa shi bawan Ubangiji ne, sai ya zama cikakken 'yantaccen bawa. Kuma da wannan ne Allah ya bashi ta'ayidi da ya zamanto ya sanya wannan haske a hannunsa, ya yaɗi duniya. Wannan fashewa haske ya fashe ya yaɗi duniya gaba ɗaya, gashi mun samu har nan wajen. Sautin alaƙarsa da ƙasashe raunana, daga cikin ƙasashe akwai ƙasashen musulmi wanda suke raunana, akwai ƙasashen da suke ba na musulmi ba. Wannan a bahasosin alaƙoƙi da ƙasashen waje na sai da kuma za mu samu irin wannan, da akwai ƙasashe amma da suke mutakabbirai wanda ba na musulmi ba, akwai ƙasashe da suke mutakabbirai wanda suke na musulmi amma ƙarƙashin ƙasashe mutakabbirai.
Wayannan kowanne da akwai nan agasa da sai Khomeini ya shata wanda yake daidai da koyarwar Ahlul Bait alaihi salam. Saboda haka duk inda rarrauna yake, Imam yana jin nasa ne, kuma yana jin haƙƙi ne nasa ya kasance ya taimaka masa. Duk inda wani sautin musulmi yake ko sautin wani rarrauna wanda ba musulmi ba, a sayyid Imam yana ganin haƙƙi ne da yau taklifi ne ma da ya hau kansa. Amma a ɓangaren shata makomar ƙasa, a sayyid al-Khomeini al-Azim ya riga ya gaya mana cewa dole ne mabiyin Ahlul Bait ya zama ado, kamar yadda suka faɗa, a cikin al'umma, ya kasance ya tabbatar da makomarsa da kansa ta zama a hannunsa. A yanzu ƙasashen musulmi yawanci makomarsu tana hannun wa wasu, saboda me? Sun bar makomarsu ta kasance haka. Su ne za su shata a kansu makoma. Mafi girmar hanyar da mutum zai shata a kansa makoma a yau ita ce musharaka cikin al'amuran al'umma. Duniya ta sanya hanyar zaɓen wanda yake shi ne zai zamanto makomarka ta ƙasa tana hannunsa. Don haka ne a sai Khomeini Rahil yake cewa zaɓe a ƙasashe, a ƙasa, taklifi ne ba haƙƙi ba. In haƙƙi ne za ka yi cewa kayan, amma tun da taklifi ne ya zama dole a kanka. Hanyoyi bila adadin suna nan na ƙawanceceniya da ayyana kai da sauransu a cikin bayanai wanda suke ba za mu iya samun lokaci yin wannan ba, amma haƙƙi ne akan taklifi ne in ji ma ba ma haƙƙi ba, mu shata kan makoma a ƙasashen da muke ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara girma ga wannan bawa nasa, ya ƙara masa daraja a barzahu da lahira da aljanna, ya sanya mu cikin waɗanda za su karanta saninsa. Yana da kyau shi kansa sanin Sayyid Khomeini Kudusu tahassus ne mai zaman kansa, gona ce mai faɗin gaske, kogi ne mai faɗin gaske, da iyakacin abin da ka sani kawai ka sani, iyakacin abin da ka ɗiba ka ɗiba. Amma a koma rubuce-rubucensa da sauran ulum da yake da ma koma a ciki, akwai ɗaruruwan littattafai da aka yi akan mahangoginsa akan kowane janibi da mu'assasa da asar Nasir Imam Khomeini Kuddisa Sirru ta ɗauki takalifi a ciki. Wala Allah intanet za a iya samun da yawa daga ciki, wasu an tarjama su da Larabci, wasu an tarjama su da English. Yana da kyau mu koma mu san waye al-Imam ar-Rahil al-Khomeini al-Azim Quddisa Sirru. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.